Laifin Waye, littafi na 57, sannan kuma littafi na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda suna tsaka da cin abinci Hajiya ta shigo ɗauke da sallama. Ganin irin cikan da aka yi a ɗakin yasa ba ta yi mamaki, don ma abu ne ma da ba ta taɓa gani ba. Abin da fi bata mamaki har ma ta jijiri na ɗebanta shine ganin matar mijinta rashe rashe a tsakiyarsu, sai raha ake da ita kamar ma 'yar uwarsu. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ni da koko. Take ta ji wani mugun ɓacin rai, idanuwan ta rufewa ke don tsananin kishi da haushi, ganin yadda mata saka ta sake da su kamar ma sun shekara da sanin juna ya kuma harzika ta, don dole ta haƙura ko murmushi ma ta ƙaƙaro na dole ne kawai. Kusa da Ummi ta zauna suka gaisa a mutunci, duk 'yan cikin ɗakin suka bi ta da gaisuwa suna ci gaba da harkan gabansu. Hajiyar da ta kasa ɗauke idanuwanta akan kishiyarta ta daure ta ce, ashe kina nan. Dan murmushi ta yi tare da cewa ba ma dole ba, ga surkata ga miji da ƙawaye sun dawo, ai tun ma ɗazun na zo. Ba ƙaramin farin ciki ma na yi ma da dawowansu ba, yanzu ai gidan ma zai ƙara yin daɗi, za ka dinga jin motsin mutane, babu shiru kamar makabarta. Ta ƙarashe magana tana kai jus bakinta. Hajiya ta rausayar da kai tana laluban amsar da za ta bata. Ganin bata da amsar, kuma ko in ce bata amsar baya da wani amfani yasa ta share kawai bata ce komai ba. Na aika a kawo muku abinci sai kuma ma na tarar ma kuna ci. Hajiya ta faɗa tana mai ƙoƙarin danne abin da take ji a cikin ranta. Jin ta ce antina ne ta kawo mana tun ɗazun ma umma ma da ma baki ma wahalar da kanki ba, gashi duka ma mun ci mun ƙoshi. Umman ta ji kamar ma ta shaƙo wuyan amarya, wato aikin da ta tashi tun safe ma take yi duk ma na neman suna ne don ma a ce ita ga mai girki ko ga mai kirki. Ta jinjina kai. A haka suka gama cin abincin, mai aikin Dina ‘yar amana ta tattaro wajenta suka ci gaba ma da hiransu. Jifa jifa Hajiya na saka musu baki, musamman ma in aka yi magana akan jikokinta. Duk yadda ta so su zo kusa da ita su zauna sun ƙi. Can sai ga odan abinci an sauke, ba wanda ma ya kalli abincin don ma ba ƙaramin ƙoshi suka yi ba. Zaman ɗakin ya gama gundarar ta, dama daurewa ta yi har ma ta kai wannan lokaci a ɗakin, don ma haka ma ta miƙe ma riƙe da hannun Ruki. Ta yi wa Ummi sallama suka tafi side ɗinta. Hajiya ta ji baƙin cikin yadda amaryan ta yi kane kane a ɗakin Dina, san ma ba haka ta so ba, ta so a ce sun haɗa kai da Dinan sun ware amarya, sai gashi nan ta mata shigan sauri. Haka ta wuni zuciyanta na zuwan yana zuga ta akan kishi. A ɗakin Dina kuwa hira sabo suka ɓalle da shi. Dina ji take kamar ma wani aljanna aka kawo ta, ba kamar wancan lokacin ba a baƙin gida. Haka kawai take cikin matsananciyar farin ciki, sai tana mamakin yadda zuciyarta yi wasai. Ashe dama in kana fushi ko gaba da wani ko wasu, kai ma kana takura kanka ne, bata sani ba sai yanzu. Ganin yan uwanta a zagaye da ita ya kawo mata farin ciki matuƙa, sai ta ji ashe ma ita ma takura take ma da take fushi da su. A dai ɓangaren ga mijinta da yake ji kamar ma zai mayar da ita cikin ciki, sai nan da nan yake da ita. Ga kuma matar baban nasu da dukkanin halama ma za ta ji daɗin zama da ita ba kaɗan ba. Ita kanta ba za ta ce ga las da ta yi farin ciki irin na yau ba. Ya Abba ne ya katse mata tunanin shigowar shi da amarya. Ya sa gaba ɗaya hankalinsu ya koma bakin ƙofa. Amaryar ta yi nauyi sosai, da ƙyar ma take ɗaga ƙafa, da ganin ta mata kusa haihuwa. Dina ta miƙe ta rungume ta, haka ma suka ƙaraso har wajen da za su zauna. Sanda ma ta zaunar da ita kafin nan ta zauna a gefenta ta ce, haba matar yayana, me yasa zaki yarda? Me yasa zaki yarda ya wahalar mana da ke maimakon ma ki zaman ki ma mu zo mu ganke? Amarya ta murmushi ta ce, ai goma ma ni ma in dinga miƙa ƙafa ina exercise kullum a waje da na zauna ina zaune rashe-rashe a gida. Bayan sun gaisa ne yan biyu ɗin suka sabin ɗinsu abinci. Wayan Jamil ne ya fara ringin, ya ciro daga aljihu cikin girmamawa ya amsa ɗauke da sallama. Ka yi haƙuri oga, gani nan zuwa insha Allahu nan da mintuna 20 zan ƙaraso. Ok, na gode, ka yi haƙuri please. Ya kashe wayar tare da miƙewa. Ya mayar da kallon shi wajen Dina ya ce mata, muna da wani aiki na gyaran masallaci ne, ga shahar ogana ma ya riga ni zuwa, bari ma in je da sauri dan ma abu kaɗan ma yanzu ma sai ya ce ma wai na sai ya ce ya ban suspension. Har ya kai bakin ƙofa ya kuma dawowa ya rungumi Dina da ƙarfi tare da fashewa da kuka. Hannu ta ɗaga kamar za ta rungume shi a ƙasa, sai ma barin hannuwanta ta yi a iska kawai. Ummi ta miƙe a nutse ta ƙaraso wajen su, hannun Dina ta sauke a bayan Jamil ta naɗe hannayenta tana ta kallon su ɗauke da murmushi mai ƙayatarwa. Cikin zuciyan Dina kuwa wani daɗi da natsuwa ke saukar mata. Ya kai mintuna 2 kafin nan ya sauke ta cikin sassarfa ya bar ɗakin ba tare da ya ce mata kowa ya ma ce ma kowa komai ba. Duk suka bi ƙofa da kallo suna mamakin dalilin kukan nashi, duk da sun san ba zai rasa nasaba da yafe mishi da ta yi ba. Ummi ta koma wajen zamanta, bakin hijabi ta sa ta share guntun hawayenta da ya zubo mata, da duk ma murmushi ne ma ɗauke akan fuskarta a yanzu. Ko da Jamil ya isa wajen aiki yana cikin farin ciki, har tambayan shi ma ake don ma fara'an ya yi yawa sosai, sai dai ya dariya ya ce musu masu taya shi murna kawai. Ko kayan aiki ma bai canza ba, da na jikin shi ma suka fara saka tiles ɗin wani sabon masallaci ne mai girma wanda aka ba su aikin. Ba su bar gidan ba sai dab da magariba, ji tai kamar ma kar su tafi da su, kar su tafi su barta. Saukin abun amaryan Alhaji da ke side ɗin ma ta bar side ɗin ma har a lokacin. A mota duk aka mayar da su gida, sanda ma suka ga fitansu daga cikin gidan kafin nan suka da har yanzu ma da matar Alhajin. Sauran abincin da Hajiya ta kawo wa Dina ta miƙa wa masu gadi, Hajiya na kallon su ma daga sama, ji ta kamar ma ta fashe da kuka dan ma takaici, tana tunanin shigan sauri da amarya ta yi mata. Lallai ya zama dole ma ta janyo surukar ta jikinta kafin sarkin rawan kan nan ta ƙwace ta gaba ɗaya, tunaninta ma da take yi kenan. A ranar har ma aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. A daren ranar ba ƙaramin amarci Dina suka sha da ango Suleiman ba, ya shayar da ita kalan soyayya da bata taɓa sanin da shi a rayuwa ba. Sanda ma ya gama rikita ta da salon romance ɗin shi kafin nan ya rikita ta da abar. Gaba ɗaya sun yi kwanan farin ciki da gamsuwa. Tun daga ranar suka buɗe sabon shafin soyayya mai matuƙar tsafta, ji yake kamar ma zai mayar da ita cikin lailaya ta yake kamar ƙwai, haka yake maida ta kamar ma wata abar me za mu ce? Ba ma irin kwatancen da zan kwatanta muku ku fahimta. Ko da Alhaji ya dawo har cikin site ɗinta ya shiga ya yi musu wa'azi mai ratsa jiki, ya ƙare da yi musu addu'a mai kyau. Zuwa wannan lokacin amarya ta gama sabo da Dina, sun zama kamar ƙawayen kamar yadda ta ce ɗin. Dina tana nan tana yawan shiga wajenta, ko da ma ta je sai ma ta gaishe da Hajiya ta shige ɗakin amarya, sai su fi awa ma suna hira. Duk da amaryar ta fi zuwa wajenta, Hajiya ta samu Alhaji da ƙorafin ya ƙi ba ta fuska, ya ce me kike so to in yi? Ya raba su kenan ko kuma in ce kar wacce ma ta ƙara zuwa wajen ɗaya ko? Don Allah ki kwantar da hankalinki, ki ja girman ki, Radina surukarki ce, ba mai bai ma dace ma a ce tana yi miki ma yadda kike da ita ba. Tsakaninku girmamawa ne, please calm down, ba na son ma kina ɗaga hankalinki a banza. A haka ma ya kashe maganar nasu. Assalamu alaikum, mai gadi ya rangada sallama na uku a bakin ƙofa, kamar ma zai koma ya ji motsi daga ciki, don haka ma ya gyara tsayawa yana karewa takardan hannun shi kallo. Jin buɗe ƙofar ne yasa ya dago kai da sauri yana miƙa wa Jamil hannu suka gaisa. Mai gadi ya kuma kallon takardun hannuwan shi a karo na babu adadi kafin ya miƙa mishi. Wani ne ya ce in baka a bakin gate, cewar mai gadi. Jamil da fuskan shi ya bayyana mamaki ya saka hannuwa ya karɓa yana juyawa brown envelope din a hannu. Can ya ce, Malam Dauda, ko ka san shi? Malam Dauda ya ce gaskiya ban san shi ba, yana nan dai dogo bai da jiki kuma. Kar ka damu, na gode sosai. Jamil din ya katse shi don ganin ma kamar ma bai da amfani ma, ba ma wani amfanin yi masa bayani a lokacin. Ya koma cikin ɗakin shi yana buɗe envelope ɗin tun kafin ma ya ƙaraso. Takarda ce da aka sanar da shi ya gama komai, aka sanar da shi ya gama komai na game da biyan kuɗin law school ɗin shi, ga adadin kuɗi da date ɗin da za su fara. Zaro ido waje kuma yana ƙara tabbatar da abun da idanuwan shi ya gane mishi. To waye wannan? Ya tambaye kanshi a hankali. Ya Dina, abun da ya samu kenan bakin shi da furtawa lokaci guda kuma zuciyar shi ta jaddada mishi cewa tabbas ita ce, domin ita ce kaɗai za ta iya masa wannan aiki a faɗin duniya.
Wani sassanyen murmushi ne ya kubce mishi cikin jin daɗi ya fara ƙwala wa matar shi kira. Babu shiri ta fito tana tambayin shi ko lafiya. Miƙa mata takardun ya ce, "Ya Dina ta biya min law school." Ta karɓa tana mai ɗauke da murmushi sosai a fuska. Ta gama dubawa kafin ta fara zuba mata addu'o'i kala-kala. Ƙarfe 9 a gidansu ya mishi ya je ya sanar da iyayensu abin da ya faru. Gaba ɗaya suka ranka ya zuwa gidan Dina, har ma da Abide da bai taɓa zuwa ba. Sun yi sa'a Suleiman yana gida bai fita ba. Bayan sun gaisa aka kawo musu abun karyawa. Abbi ya ce, "A'a, alhamdulillah, daga gida muke." Jin ta ce, "Abbi, ko kaɗan ne don Allah ka ci, don Allah." Kamar ma haɗin baki ba wanda ya ci ko loma ɗaya. Abbi ya gyara zama ya ce, "Mun zo don mu yi miki godiya ne da abun da kika yi wa Jamilu. Mun gode, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya ɗaukake ki, mun gode matuƙa." Radina da mamaki ya kama ta yadda aka yi suka san cewa ita ce. Ta cewa ya ce muku ni ne Abbi? Ban san ma wanda ya biya mishi ba fa, ko fita ma fa ban fara ba. Jamilu ya murmushi ya ce, "Ya Dina, na san duk duniya ban da wanda zai iya biya mun bayan ke, shi yasa ma na yi miki. Na duba na san cewa ke ce. Allah ya saka da alheri, na gode matuƙa. Don girman Allah ki yafe min duk abin da na yi miki." Ta rausayar da kai ta ce, "Babu komai, ai yanzu kan ma komai ya wuce, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Har gate ta raka su suka shiga motan Abbi suka tafi. Dina amarya an gama cin amarci ta koma aiki bayan sati 2 da ta yi a gida babu fita ko ina. Ta yi kyau sosai alhamdulillah, kwanciyar hankali kan ma ta same shi. Sai a yanzu ta samu duk wani cikar burinta, duk wani fata da farin jini da ta jima tana ra'ayi yanzu Allah ya cika mata burinta. Ko da ta koma wajen aiki sai san barka aka dinga zuwa yi mata. A salon ta zauna kamar ma inda hankalinta ya fi tafiya can ɗin sai ma kuma park. Sanye take da wani Arabian gown mai masifar kyau da tsantsi, kayan ya sha stones daga sama har ƙasa, haka ma hannayen shi. Maroon veil ta yafe kamar ma inda kalar rigan yake maroon and ash. Ta saka takalmi da jaka duk maroon don ash ɗin ya fi yawa a jikin kayan. Ta yi matuƙar kyau ba kaɗan ba. Waya ta ɗauka a cikin mini handbag ɗinta, ta juma tana neman wani namba, can Allah ya taimake ta ma ta ganin shi. Dialing ta yi ba tare da ɓata lokaci ba aka picking ɗauke da sallama. Wanda ya ɗaga wayar rusunawa ya yi kamar ma zai kai kansa ƙasa, duk da ma ba ganin shi take yi ba, amma tsaban girmamawa sanda ya rusuna. "Barka dai Hajiya, ya gida, ya aiki, ya haƙuri da mu?" ya faɗa yana kankan da kai yana girmamawa. "Lafiya lau alhamdulillah, ya jimamin abin da ya faru kuma, Allah ya mayar da alheri." "Amin amin Hajiya," ya ce yana share zufan fuskan shi da ya haɗa don wuni ma ya a rana wajen Pokaneza ba tare da ya yi cinikin ko sisi ba. "Za ka iya zuwa ka same ni a plaza na?" Ta tambaye shi a gajarce. "Eh Hajiya, yanzu ma kuwa," ya bata amsa. "Ok, ina jiran ka nan da awa guda. Ka same ni a gefen da aka gyara ka same ni a gefen da ake gyara kai, ake gyaran kai. In sun hana ka shiga ka ce ni ce na ce ka zo." Ba wani ɓata lokaci ta kashe wayar tare da janyo system ɗinta ta ci gaba da dube-dubenta. Ko awon ba a kai ba a caɓa ya sauke shi a bakin plaza, bai damu da shiga ciki ba. Na wani bai damu da shigan da ke jikin shi na wani kuɗaɗɗen shadda da ya gama Madawa fari, ga wuyan rigan duk ya biya dare. Bai samu matsala wajen shiga ba har ofis ɗinta aka kai shi ya shiga ɗauke da sallama. Bayan sun gaisa ta ce mishi, "Na ji ma abin da ya faru, Allah ya mayar da alheri, yanzu aikin me kake yi?" Ya rusunar da kai ya ce, "Facin ne ma har yanzu Hajiya." Ta jinjina kai ta ce, "Za ka iya aiki a ƙarƙashina?" "Me zai hana Hajiya," ya faɗa da sauri. "Kowane irin aiki ma zan iya yi." "Ok, ina da wani gidan gona ta tana nan a Zuro, a nan nake son ma ka dinga taya wanda ma ke wajen da 'yan aikace-aikace. Sannan akwai gida a ciki, ɗaki guda biyu da falo, kicin da bayan gida duk yana ciki, sai kuma ma can ɗin sai ka koma can ɗin kawai da zama tunda babu abun da babu, kuma wajen ma ba bayan gari ba ne." "Na gode sosai Hajiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye, na gode, na gode." Ya dinga jero mata addu'o'i tana amsa da amin amin. "Yaushe zaka koma? Ko yau za mu iya tattarawa mu koma, zaman me ma muke a can ɗin?" Ya ba ta amsa fuskan shi gaba ɗaya ɗauke da annuri. Kuɗi ta ciro ₦30,000 ta miƙa mishi ta ce, "Ga wannan, ka shiga kasuwa ka ɗan yi siyayyan kayayyakin sakawa, na san ma duk naka sun koɗe. Ai sun ƙone. Wannan kuma ka ba wa ya Fati ta siya wa yara ko da gwanjo ne kafin nan ka ƙara samun natsuwa." Wani ₦30,000 ta miƙa mishi, jikin shi har rawa yake wajen karɓa. Ya dinga jero godiya kafin ya tafi. Waya ta kuma ɗaukawa ta danna kira, sallama ta amsa kafin nan ta ci gaba da magana, "Masu gidan cikin gidan gona nake son ma a gyara shi tas. Gida na cikin gida na Na cikin gidan gona nake so a gyara shi ta tas. Akwai kayan da nake son a kwasa daga asalin gidana a zuba ko zuwa yamma ne in Allah ya kai mu. Ta yi shiru, alama ma tana jin amsan ma da yake bata ne. Can suka yi sallama ta kashe waya. A rana aka gyara gidan tas, babu abin da aka bari. Kayan ɗakinta da ta canza aka kwasa aka je aka jera a can ɗin. Ɗayan ɗakin kuma kayan ɗakin su Amir aka zuba wa yara. A cikin kwana 2 ya Fati suka tattara suka koma sabon gida cikin mugun farin ciki. Gaba ɗaya 'yan uwanta sun mara mata baya, har da Dina da yaranta da aka mayar da ita kamar makwai. Zaitun ma tana wajen. Kallon mamaki suke wa wajen dan ma ya ƙara bunƙasa, ɗakin ya yi kyau ainun. Ya Fati sai jiji da kaiwa 'yan anguwansu da ta baro da 'yan uwanta, 'yan uwan mijinta take. Jamil zai tafi ya zauna kusa da yayar tashi kamar ma zai shige jikinta, yana yi mata magana a hankali, duk da ma ba wai wani magana na sirri ba ne, so kawai yake yi ta ja shi a jiki. Ba wanda ma ke jin abin da suke faɗa. Fuskan Ummi ɗauke da tsananin farin ciki, kai ka ce mata san maganan da suke, sai washe baki take. Bayan sun gama magana akan makarantar shi, ta ce, "Jamil, ya kamata ka koma gidansu Abi, dan ma bai kamata ma a bar su su kaɗai ba, kowa babu a tare da su, bai kamata ba, bai tsari ba." Dukkaninsu suka mayar da kallon su gare ta cikin mamaki da al'ajabi. Ummi ta faɗa a zuciyarta, "Oh, yarinyar nan duk fushinta bata da saurin saukowa, ga halin ƙwarai ma da son ‘yan uwanta. Allah na gode maka ma da halama dangi za su iya hutawa a dalilinta, musamman in an samu irinta guda uku a family. Allah ya yi miki albarka," ta faɗa tana matsowa kusa da ita. "Kina da kyakkyawan zuciya Radina, ina alfahari da ke. Allah ya albarkaci zuri'arki, ya ƙara miki zaman lafiya a cikin gidanki." Ummi ta ƙarasa magana tana kamo hannuwan Dina. "Amin amin," Ummi suka faɗa kusan a tare. Jamil kam kasa cewa komai yayi sai kallonta da yake yi. Aisha, kayan da yake ɗakin in sun yi miki sai ki ɗauka duka, na baki halak malak naki. Naki kuma ki mayar gidanku, na san ma za su yi amfani da shi. In kuma kin fi son ma naki sai ki dawo da su ki ba da na gidan. Na gode sosai my aunty, amma gaskiya na fi son naki, sun fi kyau. Aka saka mata dariya. Dina ta mayar da kallonta wajen yan biyu ta ce, Ya ku kuma fa, akwai wani matsala ne?" Husaina kamar za ta yi magana kayan ɗaki ta fasa don ganin ko an siya musu ma a ina za a saka. Don haka ta ce, "Ba komai ya Dina, alhamdulillah komai yana tafiya yadda ma ya kamata, mun gode wa Allah." Hassana kuma ta ce, "Akwai gaskiya." Gaba ɗaya suka mayar da kallon su wajenta don ma jin mai ma za ta ce. Ta saukar da idanuwanta ƙasa tana wasa da bakin gyalenta. Anas ya yi har masters amma har yau ba aiki, shine nake tunanin ko ta wajenki ko ta wajen ya Suleiman za a samu hanyar aiki, don yanzu kan abun sai kana da wanda ma ka sani ma. Sai kuma ta ja baki ta yi shiru. Dina ta kaɗa kai ta ce, "Gaskiya kin yi tunani, ashe yan biyun ummin an fara hankali. Na ɗauka shirmen zaki faɗa, ashe ma da wayonki. Me ya karanta?" "Accounting," ta bata amsa da sauri. "Ok, zan bincika kuma zan ba wa baban Amir ɗin magana ko ta wajen shi. Ke kuma fa, me mijinki ya karanta?" Usaina ta ce, "Diploma ce da shi a business admin. Haruna bai yi nisa ba." Dina ta ce, "Yanzu me yake yi?" "Yana zama a shagon kawun shi ne a Kwari," ta bata amsa. "Ok, ki mishi magana, in yana da ra'ayin aiki a ƙarƙashina sai in bashi, sannan ya yi ƙoƙari ya koma makaranta, zan tallafa mishi don ni kam ina girmama karatu ba kaɗan ba. In kuma ya fi sha'awan sana'a zan ba shi aron kuɗi ya juya ya mayar min da kuɗina daga baya." Suka dinga mata godiya sai yamma sosai suka bar wajen. Rayuwa na tafiya yadda ya kamata wa Dina da 'yan uwanta tare da duk wani ma wanda yake kusa da ita. Ta sama wa mijin Hassana aiki a banki. Mijin Husaina kuma ta bashi kuɗi mai tsoka ya buɗe shagon shi. Alhamdulillah, tafiya na tafiya daidai. Rayuwa ya dawo musu sabo yayin da suka ci gaba da karatunsu cikin kwanciyar hankali. Matar ya Abba ta haifi mace, aka saka mata suna Radina. Ranan Dina kamar za ta yi wa yaya murna. Nan ta zage ta yi ta kayan faɗan takwara. Baban yarinya kuma ta bashi tukuicin shago da yake lura da shi kyauta halak malak, har da jarin da ta saka a ciki. Ba ya Abba kaɗai ba, hatta 'yan uwan da iyaye sun sha kuka tare da sanya wa Dina albarka. Zuwa wannan lokacin komai da komai ya dawo mata modern normal. Aikin contract take ta samu ko ta ina, tana ta samun contract ko ta ina neman ta ake, domin duk abin da aka bata ta gina makaranta, masallaci, estate, haka duk abin da aka bata za ta yi aiki, aiki ne authentic one.
Cikin ikon Allah da taimakon mijinta, haka ma take tsayawa tsayin daka ta yi aiki mai kyau wanda gobe za a neme ta. Abun sai ya zama kamar ma gasa wajen bata aiki don ingancin aikinta. Ga kuma sunan da ta yi ta shahara ta ko'ina. Tana da yaran aiki masu yawan gaske wanda take zaɓa ta zaɓa cikin masu ƙarancin ƙarfi, kuma take biyan su da kyau, inda ma nan gaba za su samu daman ajiye wani abun nasu. A ɗaya ɓangaren sana'o'inta sun bunƙasa ba kaɗan ba, sun yi suna a Najeriya ba Kano kaɗai ba, musamman wajen hutunta da ake zuwa daga wurare da dama, da kuma ma gidan gona da ta saka dabbobi kala-kala a foreign. Kuɗi shigowa Dina yake ta ko'ina sai ma san barka, ita kuma ta zage ta buɗe hannuwanta sai alheri take yawa masu ƙaramin ƙarfi. Duk wanda ta wa kyauta zai ishe shi yin abun kirki da kuɗin. In kuma ta tashi fitar da zakka mai tsoka take bayarwa, inda mutum ma zai juya har ya bunƙasa shi ma ya ba ma wani a wani shekaran. Jamil yana gama law school aiki mai kyau na jiran shi, dan ma babu inda Dina ma za ta nemi alfarma a ƙasa a kasa yi mata. Mijin Hassana da Husaina suka yi tafi sai fili kusan a tare. Ta tsaya ta taya su murna, kuɗi ta ba su miliyan 1 each akan tallafinta na gini. Take suka fara gini, cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala. Ta ɗebe su zuwa Dubai don su zaɓi kayan ɗakin da suke so su ma a sa musu. Haka ta haɗa musu duk abin da suka zaɓa kamar ma kayan amare, har ma da Humaira ta tafi aka caccanja mata kaya. Matar Jamil ma tana ɗauke da ƙaramin ciki, suna dawowa suka tare a sabon gida sai farin ciki. Kafin su gama wannan murna Dina ta kira mitin a gidan Ummi. Suna zuwa tun daga tsakiyar gida suke ta kallon sabbin motoci a tsakiyar gida. Suka shiga ciki ɗauke da tambayoyi. Kita miƙa wa Hassana da Husaina, sai Humaira da ya Fati ta ce ku samu na zirga-zirga. Duk cikinsu an rasa ma mai bakin magana. Jamil ne ya dawo kusa da Dina kamar ma zai kuka, cikin shagwaba ya ce, "Ya Dina, nawa fa?" Ta ce, "Ban da kai ka fara aiki, kai da ka fara aiki kwana nawa ne ma za ka siya naka mai kyau mai tsada wanda wasu motocin ma ba fa wasu motoci masu tsada ba ne, motocin mata ne na fashion." Ya riko hannuwanta ya ce, "Allah sarki yayata, don Allah ni ma a siya min ko wanda ma bai kai wannan ba ne, kafin ma in samu in siya nawa. Yanzu sai a ce mata suna da mota ban da shi, don Allah a siya min nima." Ta janye hannuwanta a cikin nashi ta ce, "See you, ji abin da kake yi kamar ma wani ƙaramin yaro, soon you will be a father, amma kake wannan shagwaban. Ɗaya daga cikin motoci na za ka ɗauka, amma wannan ai motan mata ne." Ya zaro ido waje cikin tsananin murna ya daka tsalle ce, "Yes, that's my lovely sister, I love you so much. Ki ce zan faso gari in zama big boy." Abi da daɗi ya kama shi ce, "Allah ya miki albarka, Allah ya faranta miki kamar inda kika faranta ma ƴan uwanki, kamar yadda kike faranta mana. Allah ya ɗaura miki girma tun kina, Allah ya riga ya ɗaura miki girma tun kina ƴar ƙaramar ki, sai gashi girman ya bi ki." Ƙannen nata duka duka suka rungume ta suna ta hawayen farin ciki, hatta ya Fati rungumanta tai tana hawaye. Ita da ko yayar ko ƴar makarantar ma bata samu daban, sai gashi babu abin da ba ta nema ta rasa. Ita ko 'yar makarantar ma bata samu ta ba, sai gashi a yanzu a rayuwarta babu abin da ta nema ta rasa, har da mota. Gaba ɗaya rayuwarsu ya canza, ya dawo kamar ma na masu kuɗi. Yaranta suna makaranta mai kyau da tsada. Ga mijinta yana karɓar albashi mai tsoka, duk da ta san ana dai bashi ne kawai dai, ba wai yana wannan aikin ba ne. Tsaban kyautatawa ne kawai ake bashi. Dina in ta kalli ƙannenta da yayarta sai ta yi mamaki, don ma ko da wasa ma bata taɓa tunanin za ta iya yafe musu abin da suka mata ba, sai gashi har mantawa take. Ikon Allah, ta girgiza kai tana murmushi ta gama wannan tunanin. Ganin farin ciki a fuskan iyayenta kaɗai ma yana faranta mata rai, har ma ta ji ma kawai ta yafe musu, babu amfanin sake tunawa. Daga gidan Dina bata tsaya ko ina ba sai gidan Zaitun. Kusan a tare suka isa da Musa a cikin sabuwar mota irin nasu Hassana, irin na su Hassana, sai dai bambancin kawai kala. Ta yi sa Abubakar na ciki, suka gaisa tare da taɓa hira kaɗan. Ta ce, "Friend, na kawo miki mota ne fa, gashi can a waje." Zaitun ta zara ido cikin mamaki. Abubakar kuma wub ya miƙe je waje don tabbatarwa. Aiko yana ganin sabon mota ya dawo da sauri ya kama hannuwan Zaitun da ta yi suman zaune ya ce, "Ke da gaske ne wallahi, zo ki gani." Haka ya dinga janta har bakin mota. Da gudu Zaitun ta da ta rungumi Dina tana fashewa da kuka ta ce, "Sanin ki alheri ne Radina a rayuwa na, na rasa ma me zan ce miki, na rasa ma bakin da zan gode miki. Tun ranar da na san ki nake samun alheri kala kala ta dalilin ki. You are really a true friend. You are a friend indeed. Na gode, na gode, kin canza mana rayuwa gaba ɗaya, kin canza mana, kin canza mana rayuwa. Haka kika cika wa mijina kuɗi ya siya mota bayan shagon da kika bashi ba tare ma da kin taɓa karɓar sisi a wajen shi ba na haya.
Hatta kayan aiki bai biya rabi ba, kika ce ya bar sauran. Na gode, na gode sosai Radina. Godiya sosai ita ma mijinta suka dinga jerawa Dina, har ma iyayenta sanda ma suka kira ta ma suka mata godiya. Iyayen Abubakar kuma har gida suka je suka yi mata godiya. Ummi da Abbi sun zama abun sha'awa, babu abun da suka nema a rayuwa suka rasa, hatta ƴan uwansu sun taimaka musu sosai. Duk wani mabukaci suna taimaka masa sosai. Dina take samun kuɗi ga sana'ar da Ummi ma ta fara na kawo kaya daga Dubai, Saudiya. Allah ya saka masa albarka sosai, tana ciniki. Abbi kuma babban supermarket ta buɗe mishi, don ma san ma ya ƙi amincewa da zaman gida, ya ce ya fi son ma a ce shi ma yana sana'a, ba wai ya zauna komai sai an bashi ba, don ma haka ma ta buɗe mishi shago. Bayan shekaru 3, Hassana, Husaina, Aisha, Zaitun da Umaira duk sun gama makaranta da taimakon Dina, har aiki ta sama musu dukkaninsu suna da 'ya'yansu masu ɗaya da shi, Humaira kan 'ya'yanta biyu. Zaitun ce bata kuma haihuwa ba, ta ce ya isa haka. Abubakar mijin Zaitun ya gama ginin shi ya koma kamar ma yadda Dina ta ce ya zauna a gidanta sai lokacin da Allah ya huce mishi sai ya fita. Mai aikin Radina ta samu miji sosai, Dina ta mata kara ko cokali iyayenta ba su siya ba. Ita ta yi komai da komai har ma da jari mai ƙarfi. Don jin daɗin da suka yi suka ɗauki ƙanwarta Jamila suka bata. Zumunci tsakanin amaryar Alhaji da Radina ya yi ƙarfi, ya yi ƙarfi, ya wuce ma ƙawance, ya dawo aminan juna. Tun Hajiya na fushi har ma ta haƙura ta fawwala wa Allah komai. A ɓangaren Suleiman kuma ko da wasa bai ƙara kawo wa ran shi wani mugun tunani akan Radina ba. Zaman su suke lafiya lau, duk abin da zai yi sai ya sanar da ɗayan. Yawancinsu kowannensu in zai wani abu sai dan uwan shi ya sani, zaman mata da miji na amana. Yawancin aikin ma a tare suke tafiya su yi. Tammat bihamdillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi na Laifin Waye. Na gode wa Allah da ya nuna min ƙarshen shi lafiya. Sai ku jira ni a sabon littafin ta ita mai suna Ɗan Jos, wanda ya samu rubutu daga ita littafin ɗin nata ne ita maman jariri ɗin. Wato Ruƙayyah Ibrahim Gawata, wanda littafin sunan shi Ɗan Jos, tana nufin Ɗan Jos. Kar ku bari fa baku labarin ya zo ne da wani salo na daban, kamar ma yadda kuka sani duk labarin ta yana zuwa da sabon salo a ko da yaushe. Ba mahimmancin jigon labari ko wani nashi na daban ne, kowane labari na daban ne mai zaman kanshi, kowanne mu haɗe na insha Allah no ɓata lokaci za ku ji mu a ɗan ƙanƙanin lokaci za mu don sai ma na kusa gama typing kafin nan ta fara posting. Ina matuƙan go ina ma ina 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 mai godiya ga waɗanda suka bi wannan labarin a babu editing suka ci gaba da haƙuri da mu. Dama ni na san cewa haƙuri kuke da ni kuma kuna ƙara da yi mini addu'a. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Laifin Waye ya ƙare, sai littafin Ruɗin Duniya.